Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 36 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Hanim da ke karanto muku. Washe gari da safe Hibba ta ga mai musu abincin kari, kunun tsamiya da kosai. Ta kai ma Mahmud da Mubarak nasu kafin ta dawo ta samu Saudat. Samun ta ta kwashe sauran da ke kular ta zuba kunun tana sha. Hibba tana ganin taranta ya sosa, amma saboda ta nuna mata san ba ranta sai ta shiga kicin din ta haɗa ti mai kauri, ta soya biredi haɗe da kwai. Ta fito falo tana yan wake-waken ta. Saudat ta jawo shi sosai akan yadda Hibba bata kula ta ba. Dan ta tura mata haushi sai ma haɗa wani break ɗin da ta yi wanda ya sa ta taɗi yawo. Sai ta ji kunun ya fice mata are, kuma ta yi haka ne don ta kunsa mata haushi. Sai hakan bai yi aiki ba. Lalle tana da aiki a gabanta don Hibba ta fi ta iya bariki. Amma duk da haka ta ɗauki alwashin sai ta rama. Hibba tana gama kari ta wuce waje ta soma wankin kayan su a injin wanki. Tana gama ta shanya ta da ɗaki ta kwanta abinta. Saudat tana ganin ta dawo ciki ta fice ta ɗauko wuƙa. Ta isa wajen igiyar ta yanka ta, duka shanyar ta faɗo ƙasa. Ta buɗe kafar ta take son ranta, sannan ta koma ta ajiye wuƙa ta kwanta a ɗaki. Zuciyar ta cike da farin ciki. Hibba sai 12 ta fito don ɗora musu abincin rana. Ta leƙa ta ga ko kayan sun bushe, sai ta gansu a ƙasa sannan da an take su. Hakan ya bata tabbacin Saudat ce ta mata wannan aikin. Ranta ya ɓaci amma sai ta shanye ta kwashe kayan ta ƙara wankewa ta ɗora igiyar ta shanya. Ta ɗaya ciki tana tunanin dole sai ta nuna mata bata san tana yi ba domin kar ta gane lagonta. Ta riƙa yi mata abin ranta zai ɓaci. Ta daura musu abinci ta fito falo ta zauna, sai ga Saudat ta fito tana miƙa. Ta hanyar waje ta leƙa ta ga kaya a igiya har an sake wankewa. Jiyawa ta tana murmushi. Hibba ta kamar bata ganta ba ko kaɗan, ta ki nuna mata wani alamu na ranta ya ɓaci. Saudat ce ta da ta zauna tana faɗin, wata dai akwai wahalalliya, akwai iya sai da rai a nemo suna. Sai dai har mutum ya mutu ba zai samu wannan sunan ba. Kuma ta tana rera waƙar ta, mun yarda mun amince ba mai raba mu in ba mutuwa ba. Ita ma dan dole ce, duk mai rai ba zai tsallake ta ba. Ita ce mai raba ƙauna, ba mu san yaushe za ta zo ba. Da a ce lokaci guda za ta zo da ta ɗauke mu da mun ji daɗi. Hibba ce ta rero wannan baitin waƙar tana rangaji da kanta, fuskar ta cike da walwala. Ta ci gaba da rero waƙar. Saudat ce ta ja dogon tsaki ta miƙe ta wuce ɗaki. Sai ta ji Hibba ta kece da dariya mai ƙarfi har da tafa kamar tana yin hira da wasu. Saudat ta mugun kulwa, ta rasa me za ta yi wa Hibba ta ba ta haushi. Da abin da ta mata sai ta ga ko kaɗan bai yi aiki ba, amma duk da haka bata sare ba, ta ɗauki ƙudurin sai ta kore ta. Haka zaman su ya ci gaba da zama da Sauda tana takalar ta faɗa. Hibba kuma ba ta kula ta. Bayan wata 5 jikin Mahmud ya sauƙi sosai, kafar shi wajen karayar ta warke. Sai dai yana amfani da keken guragu saboda kugunsa da har yanzu da saura bai warke ba. Yana iya tuko kansa ya zo falo ko ya shiga ban ɗaki ya hidimarsa. Hibba tana taya shi. Zuwa yanzu ya saki sosai da Hibba, kuma ɗan zaman da ya da ita ya karanci halinta sosai. Sai dai har lokacin zuciyarsa bata amince da ya ɗauke ta a matsayin matarsa ba, saboda tunawa da rayuwar da ta da maza a baya. Ɓangaren Sauda kuwa ta yi duk yadda za ta yi ta tunzura Hibba, amma bata samu nasara ba. Sai kawai ta tattara ta ta fita sabgarta. A tsakaninsu babu mai cewa da wani sai kallon kallo. Ta mayar da hankalinta wajen bautar ƙasar da za su fara. Nan jarabawa su ta fito kuma ta yi kyau. Da yake Mahmud ya ki amincewa ta je wani garin ta sabis, sai ta sanya yayin ta yi mata jagora ta samu aiki. Aka ajiye ta a nan Kaduna har ta fara zuwa wani babban kamfanin gine-gine. Tana aikin sabis ɗinta a can. In ta fita da safe sai yamma take dawowa. Ƙarshe dole Hibba ce ta ɗauki kula da ragamar gidan gabaki ɗaya. Ita ce kula da Samir, yin girki da kula da shi kanshi Mahmud ɗin. Saboda Mubarak ya koma gida saboda ganin jikin shi ya sauƙi. Tana yi ne ba don ranta ya so ba, saboda kawai Mahmud ya ce dole sai ta yi abinci har da Saudat saboda tana sabis. Sai ya zama na gidan sai su biyu kawai suke yi ne. Washe garin Laraba da sassafe Saudat ta gama yin shirin ta, ta leƙa ɗakin Mahmud ta sanar da shi ta tafi. Suka yi sallama ta fito ta sami Hibba a falo. Ta ce ki ɗauko su Amir da wuri don jiya sun ci sai da magarba ta kusa kafin kika ɗauko su. Sannan miyar da kika yi jiya ta yi yaji sosai, ki riƙa girki da nutsuwa. Hibba kallanta kawai ce bata iya ce mata komai ba.
Har ta fice ta ƙofa tana cewa, aikin samu wuri dole zaki shanya, amma ba damuwa, zan yi maganin ki. Miƙewa ce ta wuce ɗakin ta don ta yi bacci. Saudat tana isa kamfani ta wuce ofis ɗin su. Ita ɓangaren shigar da duk abubuwan da ake a kamfani a kwamfuta take yi. Su biyu ne a ciki, daga ita sai wani matashin saurayi mai suna Jamil, wanda zai yi kimanin shekara 33 a duniya. Ta zauna ta fara duba aikinta kafin Jamil ya shigo. Tana zama ko minti 10 ba ba ya turo ƙofa ya shigo. Ta sallama ya shigo ya ƙaraso gaban ta, ya ɗan ranka ya mika mata hannu wai su gaisa. Saudat ce ta bani shi da kallo, sannan ta ɗago suka haɗa ido, fuskar ta murtuke. Sai ya saurin janye hannunsa yana dariya tare da cewa, afuwan, na mance ustaz ya ce ashe. Na ga kina neman haɗiyin da ido. So ina kwana? Himma kana sana na faɗa maka ni mata aure ce. Haba Sauda, da kike yin abu kamar baki waye ba. Gaisuwa ce kaɗai, ba fa wani abu ba. Sannan ma duk macen da ta san ta kai aboko, wannan ba wani abu ba ne. Haka dai kace, amma ai ka san ni waye ya ce, bana cikin duhun kai. Ina gani a ƙasa mana, dan san ni ban ga wayewar ba. Saudat ta murmushi tare da girgiza kai. Shi ma ya taya ta da dariya ya wuce mazauninsa suka shiga hira. Da yake Jamil akwai surutu da iya tsara zance, kwata-kwata kwana 3 kenan da fara zuwanta. Amma tuni ya sa ta sai da ta saba da shi sosai. Ta saka masa suna hira kamar sun jima da sanin juna. Da yake koyon aiki take, takan zauna a kusa da shi yana nuna mata yanda za ta riƙa shigar da abubuwa. Shi yasa yanzu da ya zo ta miƙe ta koma kusa da shi suka fara aiki. Nana yi yana mata hira daban dariya. Suna tsaka da aiki Jamil ya ɗora mata hannunsa kan cinyar ta kamar bai sani ba. Ta yi saurin tura shi tana faɗin, me haka kuma? Sorry, daɗin hira ne yasa na haka, san ban kula ba. To wai ke daga mistake ɗin ma sai kin wani tuhume ni? Aikin san ba zan miki da gangan ba ko? Na faɗa yana lakace mata hanci yana dariya. Sai ta kai wa hannun shi duka ya goce, ya ƙara lakata kumatunta. Ta kai mishi duka ya goce. Miƙewa ta yi ta nufi barin wajen. Jamil ya tafko hannunta cikin zafin nama ya jawo ta. Jikin shi ta faɗo. Da ƙarfi Saudat ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta, ta nemi shi masifa. Da ya ga kamar za ta cije shi saboda son ta ƙwace kunnen, sai ya sake ta. Yana dariya ta tashi ta turo baki ta koma wajenta. Sai galla mishi harara take. Shi kuma yana mata gwalo. Bata sake ce mishi komai ba saboda ranta ya ɓaci, amma a can ƙasan zuciyarta wani abu take ji. Dan ta mance rabanta da ta ji irin haka saboda halin da Mahmud yake ciki. Shi yasa ta cire wa kanta wannan damuwar, dan ta san ba samu za ta yi ba. Saboda har yanzu likita ya hana matansa su kwanta da shi saboda ciwon da ke ƙugunsa, sai ya haɗe yanda ya kamata gudun kar ya zo ya fama. Kuma da yake an ce sa rai da ci shi ke kawo yunwa, shi yasa san abin baya damunta. Jamil tun da ya garanta ya ɓaci ya dinga bata haƙuri, amma sai ta fusge ta ki kula shi. Sai da abin ya dame saboda shi santa yake yi. Tun a ganin farko da ya mata ya ji yana muradinta. Sai dai tana sanar da shi tana da aure, duk ta karya mishi gwiwa. Amma da yake dan duniya ne shi, shi yasa ya sanya a ransa ko yaya ne sai ya ja ra'ayinta. Sun taɓa soyayya ko da ɗan wasanni ne, ya san zai rage zafi. Da yake ya saba hulɗa da mata sosai, shi yasa ya fara kai mata hari domin ya ja zuciyarta. Amma ga yadda ta nuna mishi sai da jikinsa ya mutu, ya gane cewar ba irin waɗancan matan da ya saba jan zuciyarsu ba ne. Kasantuwar shi fari ne, ko mata suna son namiji fari mai kyau. Na haka ya haɗa komai kyau, kuɗi, farin fata da kuma kyakkyawan nasaba. Dan mahaifin shi shine wazirin sarkin Zaria. Aiki ne ya kashi Kaduna ya zauna ɗaya da gidan mahaifinsa. Yana hawa babban mota wadda ke ƙara rikita 'yan mata. Amma lokaci guda Saudat ta kware mishi, kuma tun da yake haɗuwa da mata daban-daban, matan aure da 'yan mata, bai taɓa samun wacce ta shiga zuciyarsa a lokaci guda ba sama da Saudat. Haka yayi shi ma zuciyar shi ba ta yi mishi daɗi. Har suka tashi Saudat ta fita ta bar shi, ko sallama ba ta yi mishi ba. Ya jingina da kujera yana tunanin yadda zai shako kanta. Ya so a ce ta saki jiki har gida zai riƙa kai ta. Dan ya kula a motar haya take zuwa ta kuma koma. Sai dai ya ƙara ɗaukar wa kansa alwashin har sai ya shawo kanta. In ma aurenta ne ya mutu, yana jin zai iya aurenta saboda santa da ya shiga ransa na farar ɗaya. Saudat tana fita ta kira ƙawarta Aisha ta ji ko sun tashi a inda take nata sabis ɗin. Aisha ta sanar da ita ba su tashi ba, sai ta kira Safara'u. Anan take gaya mata su haɗa wani wajen cin abinci. Ita ma ta fito yanzu. Da yake ga baki ɗansa a Kaduna suke yin sabis ɗin su, sai dai kowace daban da inda take yin nata.
Tana isa ba jima sai ga Safara'u ta zo, suka zauna suka shiga hira. Ba jimawa sai ga Sajida ta zo. Aisha ce ƙarshen zuwa. Tunda suka soma sabis a nan suke haɗuwa, sai gab da magariba suke rabuwa. Kowace ta tafi gida. Nan suka sanya aka kawo musu abinci suka soma ci suna hira. A nan ne Saudat ta shigo musu da hirar Jamil, take faɗa musu yanda ya so su gaisa. Sai dai ta ɓoye rungumar da ya mata. Buɗan bakin Aisha ta ce, "Haba babe, sai ka ce ba kyankyasar boko ba, ki waye mana, ni ban ga aibin gaisa ba saboda ai ba kin gidan ki ji daɗi ba ne. Ni wallahi Saudat in kika yi wani abun kamar ƴar ƙauye, to in baki saki jiki da shi ba ta ya zai koya miki abubuwa sosai? Kika sani a dalilin sa ɗauke ki aiki a wajen bayan kin ƙare sabis," cewar Safara'u. Sajida ta ce, "Ku yi mata uzuri, matar ustad ce fa. Kun san dole sai ta koyi wani abun daga halinsa ba." Sai suka sanya dariya dukkaninsu. Sai Saudat ta murmusa kawai, ita kadai take hangar abin da hakan zai haifar. Tunda bata sanar da su rungume tan da ya ba, don haka sai ta bazzancen haka suka sauya hira. Ba su suka rabu ba sai da aka kira sallar magariba. Saudat sai da ana kiran isha'i ta shiga gida ta same su gabaki ɗaya a falo. Samir suna cin abinci, ta yi musu sannu. Za ta wuce ɗakin ta, Mahmud ya dakatar da ita ta cewa, "In kin ajiye jaka ki same ni a ɗaki na." Ta ce to, ta wuce tana yatsu ne baki. Ta san bai wuce mata faɗan ta daɗe bata dawo ba, kuma bata ga dalilin da zai matsa mata ba tunda ba uwar da yake bata. Mamun ne ya tuka keken sa ya shiga daki, ita dai yi da ido ta raka shi. Gabaki ɗaya ta zaman gidan ya fara gundurar ta. A ce ita da shi san babu wata hira mai daɗi, kullum fuska a haɗe, baya yi mata magana sai ta kama dole. Duk kuwa da jirgin ɗawainiyar da take yi masa, ba godiya, amma bata taɓa gazawa ba. Tana son sa har yanzu, wanda tausayinsa ne ma yasa take kula da shi sosai. Sai dai fa ta fara gajiya da zaman sa haka, tana so su saba. Ya saka mata su riƙa mu'amala ta mata da miji kamar yadda yake yi wa Saudat. Duk da abin da take masa, amma haka yake janta a jikinsa, duk iskancin da Saudat din take mashi. Haka shi ke ƙara karya mata gwiwa. Tana zaune Saudat ta fito daga ɗakin ta, ta shiga na Mama, ta same shi ya zauna a gefen gado. Ƙarasawa ciki ta yi, ta tsaya jikin bango tana cewa, "Gani." Maman ne ya kare mata kallo cikin ɗaure fuska ya ce, "Bayan kamfanin da kike zuwa, daga nan ina kike wucewa? Sannan ƙarfe nawa ake tashin ku?" Wannan wace irin tambaya ce haka? Ka san dai da aure na ba zan riƙa yin gantali ba ko? Saudat, idan baki faɗa min ba wallahi zan sa abinci min lokacin da kike barin wajen. Dan ba za ki maida ni ɗan iska ba, ki riƙa dawowa cikin dare saboda kin ganna zaune a gida ko? Wai zargi na ka fara yi ne? Me yasa kake so ka tada wannan fitinar? To yau gidan Anta Halima na biya, shi yasa ban shigo da wuri ba. To kin tambaye ni ne zaki biya? Wai me yasa kike raina zunubi ne? Kin san komai fa amma kike take shi. To yanzu ai na gaya maka ni fa mudu ka daina matsa mini. Lalle Saudat, ni kike gayawa haka ko? Zan ɗauki tsatsauran mataki a kanki, kuma wallahi idan baki dawo akan lokaci zaki daina zuwa, sai dai ki rasa sabis din naki gabaki ɗaya. Wallahi kayi kaɗan. Haka kawai nemi takurawa mutum, me kake tsinana muna a gidan? Ka zama hoto, babu wani abu da kake tabukawa, shine har kake da bakin yi min korafi ko? Ta faɗa tana murguɗa baki, sai ta wuce ta banko mishi ƙofa. Ta fita tana ci gaba da surutai. Na abin da ya wakana a kunnen Hibba don magana suke yi da ƙarfi. Sai duk ta ji ba daɗi, ta rasa yadda aka yi Saudat ta raina Muhammad haraka. Saudat ta dankara mata harara. Munafuka, kin kasa kunne kina jin mushegiya mai halin yan wuta. Na dai fi ƙarfinki. Hibba bata san sanda dariya ta kuce mata ba, tana cewa, Saudatuwa jikar Mangwafaf. Wanda suka kyankyaso boko duniya, to ba ni na karzo min barataya. Ko rataya ma ba a bani ba, hajiyar sabis. Manyan 'yan boko masu tusa da ABCD, kina tafiya sautin 1 2 3 yana fita. Saudat ce ta ƙara ƙuluwa sosai, sai dai ta kasa ce mata komai don ita in ta tsaya biye mata ranta ne zai ƙara ɓaci. Ta shiga ɗaki tana zage-zage. Hibba ce ta raka ta da wata irin dariya don ta kula hakan yana ba ta haushi. Mahmud da ke ɗaki sai da ya tara domin Hibba ta ba shi dariya sosai yadda ta mai da Saudat ɗin mahaukaciya. Sai ya ji haushin da yake ji ya tafi, Hibba ta biya shi. Zuciyarsa ta wanke fes, ko ba komai ya samu wacce za ta saita wa Saudat hankali. Saudat ce ta shiga ɗaki ta wanka tare da yin sallah, sai wajen 9 ta samu nutsuwa. Ta fito falo ta sami Hibba da yara suna kallo. Cikin daga murya Saudat ta ce, "Amir, me kuke yi har yanzu ba ku je kun kwanta ba? Maza ku wuce ɗaki ku kwanta." Suka miƙe da sauri suka nufi ɗakin ta suka shiga.
Sauda ta kalli ba fuska daure. Na kula kina so ki fara koya yara na mummunar ɗabi'ar ki. To a hirɗinki da ni, dan ba su saba da kallo ba, kar ki bata min tarbiyyar su. To uwar tarbiyya, ai sai ki hakura da gantalin sabis ɗin, ki riƙa zama kina kula da su dan kar na lalata su. Wallahi yarinya nan na kula kin raina na, amma zan yi maganin ki dan kin kusa barin gidan nan. Zama daren wallahi uban kuturu ya kaɗan, cewar Hibba tana galla mata harara. Sauda ce ta ja tsaki ta wuce kicin ta duba kulloli, duk ba abinci a ciki, sai a tukunya ta gani an bar mata saura. Da ba dukan taliyar man gyaɗa ta duk ta daskare a tukunya saboda ta huce. Guntun zaki ta ja, matsiyaciya, wato yau ko arzikin samun akula ban samu ba. Zan yi maganin iskancin ki wallahi kuwa. Ta faɗa a fili tana murjike fuska. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.